Salamu alaikum ‘yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najjarin Layi Recording Center wadda ke zaune a unguwar Tudun Yola Jetpo Daurawa Furnitures. Reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe gyauran ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar.
Ga annabi. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa lana Muhammad النبي الكريم وآله الكرام ومن والاهم وتبعهم من الأمة أجمعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, وثامنا نتكوس من بدي أمر الله أن الذي أخرجه البخاري من قصة العري في حق النبي موسى عليه السلام عن أبي هريرة رافعا له إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم, والذي روى نقيضه الطبري بإسناد جيد كما صرح به الأسقلاني عن الإمام علي عليه السلام, ثم قال في النهاية: وما في الصحيح أو لا. Abu na takwas cikin dalilan da suke juyar da da'awar ijma'i da haɗuwar sahabbai kan shafi ƙur'anai da ƙone su da shafi ƙira'o'i da kuma kan ƙira'a kan harafi ɗaya, yana daga abin sha'awar Allah cewa abin da al-Imam al-Bukhari ya rawaita na ƙissar tsiraici a haƙƙin annabin Allah Musa alaihi salam daga Abu Huraira, ya raf'insa zuwa annabi cewa manzo Allah ne ya faɗa, wanda kuma Tabarani ya ruwaici kishiyar wannan da isnadi wanda shi Hafizul Asqalani ya ce jayyidi, ma'ana sahihi. Sai nan da ita ce mizan Bukhari, ba sunan ba. Ya ce wancan ɗin ma sahihi ne. To amma a ƙarshen wannan na karanta mana me ya ce abin da ke Sahihul Bukhari shine aula da a faɗa tare da muninsa. To abin sha'awar a shi Bukhari da ya ruwaito maganar uri, mana tsiraici, shi ya ruwaito wannan kissa ta ƙuna ƙur'anai sawa'an bi sawa'in, daidai wa daida. Fallazi rawa inkara sahabati ala Usman wal Bukhari. Allah dai tashi gwada mana mu fahimci cewa gaskiya mu cigice ta inda take, ba a gun mutane ba. Sai yasa Bukhari ne ya rawaito wannan hikaya. Fihi ne rawa ghairuhu, wani Bukhari kuma ya rawaito, wanda shine Ibnu Abi Dawud, da isnadi da Asqalani yayi da'awar sai har isnadin. Na ce yayi da'awa domin ba muhallin aminci ba ne shi a irin wannan wuraren. Duk wanda ya saurari ta'aqibin da ne mai kan hassana hadisin Allah Allah fi ashabi zai shaide ni kan rashin in ban yadda da shi ba, na tume shi ina da hujja. Na same shi da irin wannan ɗabi'a ta wasu daga malaman da ake cewa na hadisi, gun yin ojoro don su inganta wani abu ko su ojoro gun su raunana wani abu. To Allah yana gani ban bi ba isnadin bai ce sahihi. Ibn Abi Dawud ya rawaito da isnadi sahihi. Me yasa ban tsaya bin masahif in ga isnadin ba? Gudun kar in ga abin da ba zan iya shiru ba, karatu ya daɗa tsayi mu daɗa shiga wani lokacin. Shine maganar tattaunar jalus sanadi. Ta iya yi wa tsuntu wani al'amarin wanda ba zai yiwu in iya shiru ba in wuce. Kuma kun ga kwa karatu biyu ya rage mana. Ya kamata Allah ƙalla mai maza mu warware shubhar da ta shafi wannan matsalar kafin hutu.
Wannan yasa na kima yadda in je in duba abin da watakila ya jawo in shiga wani zuɗuɗin da kuma aje wannan magana a tafi wata. Duk da shi ne ada'i na amana ilimi. Ya ce sai ya kamata a bi isnadin, a ga rijalus sanad ɗin, shin gaske ne rijalus sahihi ne? Tunda ana samun akasi. To amma ban ba, saboda za mu iya taro shi bisa takadirin sihar isnadin, za mu iya warware matsalar ba tare da mun bi rijalus sanad ba. To ya yi da'awar sihar hadisi alal imami Ali, sai zama nan ɗin kuma ɗaya ɓarayin wanda ya zama ba Bukhari ne roto ba, don Allah ya tabbata mana mu gane ina gaskiya take, sai zama wato Imam Ali ne yake faɗar maganar kwabo da kwabo kamar waccan. Cikin Bukhari Abu Hurairah ne, a Ɗabari Imam Ali. Nan ma sai zama cikin Bukhari wani Imam Ali ne, shine Ibn Mas'ud ne. Kuma a nan gefen Ibn Abi Dawud zama Imam Ali, dan a ga a nan me zai yi. An kuma zubuta gashi a Bukhari a nan, a ɗaya gefen kuma a masahib na Ibn Abi Dawud marwacin a can Abu Hurairah cikin Bukhari, a nan Ibn Mas'ud cikin Bukhari, a waɗancan biyun duka Ali alaihi salam. To kuna gane ɗan bambancin karatun jiya da na yau? Kuma na jiya ban sa shi lamba ba, yau na sa shi lamba ne saboda ina son zan yi amfani da nassin wajen fahimtar da mu haɗarin da yake ƙarƙashinsa. Sai ya ce inna ma fa'ala Usmanu ma fa'ala bi jima'i sahaba. Imam al'anan sai ke faɗa mai abin da ransa yake so, a can ya faɗa abin da ransa baya so, sai ya nuna ya burtse ya bujire wa maganar imami a can saboda ta saba ta Bukhari. Nan kuma sai imami yake faɗa mai abin da yake so kuma ya saba da abin da ke cikin Bukhari. Eh, Allah yana son ya fito mana da haƙiƙa. Wal mutawaqqa'u anil Asqalani an yakuna ma'a ma ja'a fi sahih. Inda gaske ne a can ya bar magana imami saboda ba a Bukhari ta zo ba, to a nan ma gashi hadasin ya maimaitu, maganar imami ta zo ta saba da ta Bukhari. Me abin da muke sa rai zai ƙyale maganar imami ya tafi gun Bukhari. Wai turkuli Ali kalamahu a libqal qa'idal mutaqaddima, ya ƙyale maganar Imam Ali daidai da ƙa'idar ta gabata cewa a tafi ma fi sahihi aula, walakin bi kulli asafi khalafa, amma a nan sai ya saba da gudu sai tafi gun maganar imami wadda ba ta Bukhari, ya ƙyale maganar Ibn Mas'ud wadda take Bukhari, sabanin abin da yayi akan waccan mas'ala. Wanda ku kalla da hankula, yau in za a ƙyale Bukhari akan wani abu da ya ruwaito, a ɗau wata riwayar da da'awar ta inganta a wani littafi, to wannan magana ta tsiraicin Annabi Musa ya kamata zama ta ɗaya. Kuma wani abu na hukuncin Allah da ke san da nuna mana mutanen nan ba su fiye damuwa da ina gaskiya take ba, sun fi karkata da ina san ransu yake. Mu kula sai zama akasi. A can Bukhari mummunan lamari ya ruwaito, Ɗabari ya ruwaito kyakkyawa. Sai Asqalani ce duk da munin abin da Bukhari ya ruwaito shi za a ɗauka a ƙyale na Ɗabari saboda wannan shine sahih. Annan sai ya zama Bukhari kyakkyawa ya ruwaito, Ibn Abi Dawud ya ruwaito mummuna. A tare da haka kuma ya ƙyale na Bukhari kyakkyawa, ya ɗau na Ibn Abi Dawud da mummuna. Kun ga ba wani magana Bukhari a lamarin. A can Bukhari ya ruwaito magana tsiraici a haƙƙin annabin Allah. Ɗabari ya ruwaito magana karamci da girma a haƙƙin annabin Allah. Ya ce a ɗau tsiraicin a ƙyale magana girman saboda girmama Bukhari. Sai a nan Bukhari ya ruwaito Kare alfarmar Qur'ani daga bakin Ibn Mas'ud. Ibn Abi Dawud shi kuma ya ruwaito keta alfarmar Alqur'ani, ko ba a ji ba? Ya ce daga Imamu Ali. Sai gashi ya ce a aji Bukharin da ya rawaito kyakkyawa, a ɗauki Ibn Abi Dawud da ya rawaito mummuna. Kuma da duk marwaicin da aka nasabtawa can Imamu Ali ne, nan ba Imamu Ali ne. Wato akwai hikima ta Allah babba a lamarin. Liman kana lahu qalbun Awal qasam aw huwa shahid. Ba kowa ba sai mai basira. Wanda Allah ya buɗe basirarsa, Allah ka buɗe mana. Ku gane ba a gane gaskiya da mazaji, sai dai a gane mazaji da gaskiya. Sadda ka ce da shakhsiya za ka gane gaskiya, kai ban tafin makaho da ita. Sai dai shakhsiyar manzon Allah kawai. Kamata ka cigiyar gaskiya, ba kai cigiyar mafaɗan gaskiya ba. Dan ba dole zama wanda kake zaton gaskiya kake faɗa ba ita ce. Cigiyar gaskiyar ba mai faɗa ba. Unzur li zatil qawli la fil qa'ili fal haqqu maqbulun walau min jahil. Kun gane wannan? Bi haythu akhadha bima ja'a fi ghayr sahih al-Bukhari al-marwi an Ali wa rama bima fi sahih ragma kaunihi marfu'an hadha samina. Kusa wannan a cikin ma'aunai manya da suke tabbata cewa mafi yawan da ake cewa malaman hadisi ba mahallin siƙa ba ne, sai dai an auna maganar da suka faɗa ta dace fa ni'ima, in bata dace ba a gaggauta ban musu. Ku sa wannan a lissafi. Na takwas, na tara, faɗin Asƙalani wa fi ɗariƙin, ya zo ta wata hanya. Ƙala Ali, Ali ya ce radiyallahu ta'ala anhu, wallahi law walitu ma wali Usman la fa'altu misla ma fa'ala, ko la fa'altu misla allazi fa'ala. Na rantse da Allah, da na jibinci irin abin da Ali jibinta shine khilafa, a Usman ya jibinta shine khilafa, da na aikata irin abin da ya aikata. To wannan da'awa ita ma mardudatun bi iddati ashiya'a, abar juyawa ce ga Asqalani wannan hujjar tasa da abubba da dama. Ga wasu daga ciki. Na ɗaya, adamu bayanihi hukumar sanadin lazir wa bil khabar. Kula a nan bai maganar ma isnadin ba gaba ɗaya, kawai ce ya zo ta wata hanyar, amma can yana cewa ta hanya sahihiya, nan kuma bai ce wace iri ba ce. To ina ganin kusan daga nan ma mutum ya kamata ya san wata iri, wani iri ne isnadin. In ambatar a can a sama ya ce ta isnadi sai lamba ta biyu sai kawai ce ta wata hanyar, sai kawo bai faɗi sunan isnadin me ba, wani iri ne. Kuna ga sahihi ne zai kama baki sai ya karfafe shi, saboda yana ta ƙoƙarin ya tabbatar da wannan buƙata. Shirinsa yake ba mu hasken wani irin isnadi ne. To ban ma tsaya bi ba a nan ɗin, saboda kar wani zance ja mu jikin wasu zantuka na ce to mu ƙyale, amma dai mu sa wannan a lamba. A wannan ina son masu mun tambaya su koma su gani bai ce da isnadi kyakkyawa, sai ce wata hanya kawai sai kawo zance. Amma a ta sama ya ce da isnadi kyakkyawa, to me yasa a sama yi bayanin isnadi, a wannan yaki? Abu na ɗaya kenan, li shay'in ma jada'al qasiru amfa. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, mukhalafatu ma sahafi ma rawahu al-Hakim. Wannan hanya da yake kafa hujjar ta saba da riwayar Hakimu da isnadi sahihi, wanda shi nan bai magana isnadi ba. To amma wannan da zan kawo mana isnadi ne sahihi da Hakim ya kawo shi cikin Mustadrak, ya ce hadha sahihul isnadi wa lam yukharrijahu bi hadhihi siyaqati, Zahabi tare da nasbinsa wa wafaqahu. Yace haka ne. Hadisi na 2885 daga Zirru dan Hubaysh an Ibn Mas'ud, daga Abdullah ibn Mas'ud kala ya ce aqra'ani Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama hemim, annabi ya biya mun hemim. Faruhtu ila almasjid ashiyatan, sai na tafi zuwa masallaci wani maraici.
Fajalasa ilayya rahdun, sai wasu jama'a suka zo ka zauna guna. Fa qultu rajulun min ar-rahdi, sai na ce da wani mutum daga waɗannan jama'a, iqra alayya, karanta mun Qur'ani. Fa iza huwa yaqra'u hurufan la aqra'uha, sai yake biya musu harufa da ban san su ba. Can in an fahimce shi, na je gun maza biyan Qur'ani hemim darasu ya je yayo, ya tafi bita, an fahimta. Kuma sai wasu suka zo shi ma yin bita gunsa, to kuma ya nemi a karanta masa Qur'ani, sai aka biya mai, sai ya ji wannan mushkila. Ana karanta Qur'ani saɓanin wanda yake karantawa. Faƙultu, sai ya ce, man aqra aka ha, wa biya maka wannan alƙur'ani haka? Qala, ya ce, Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya biya. Fan dalakna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce muka tafi gun manzon Allah alaihi salatu wassalam, ga mucijanci ba an jan ciki. Wa idza indahu rajulun, sai muka tadda wani mutum gun manzon Allah alaihi salatu wat taslim. Wato ku kula, wa iza indahu rajulun, da farko bai faɗi sunan imami ba. Eh, rajulun zai faɗa a ƙarshe. Wato shi daga baya Allah ya haska masa imami, da sun ja hankalinsa, shi ma yana irin wannan kallon sai suna Abdullahi bin Mas'ud, amma Allah ya masa tagomashin ya fahimci waye imami, ya fahimci wannan. Fa qultu lahu ikhtalafna, ce sai nace da manzo Allah, ya Rasulullah, mun samu saɓani fi qira'atin, a karatunmu. Fa idza wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad taghayyar, sai fuskar annabi ta canja. Waje da fi nafsihi na zakartul khilaf, ya samu kaikayi a ransa saboda ya ji na ambaci saɓani, na ce mun yi saɓani. Fa qala ce na inna ma'alaka alladhina min qablikum al-ikhtilaf, bana abun ya halaka na gaban ku ba illa saɓani. Summa asarra ila Ali, to sai faɗuwa ya rajulun din, sai ya raɗa wa Ali alaihi salam. Fa qala Ali, ya gama masa raɗa, sai Ali alaihi salam ya ce, inna Rasulullah ya'murukum an yaqra'a kullu rajulin minkum kama ullima. Manzo Allah yana umartar kowannen ku ya tafi karanta yadda aka biya mai. Manzo Allah bai gaya musu ba shi da su amsar, sai ya raɗa wa imami, ce musu kaza, imami sai ya gaya musu. Ibn Mas'ud ya ce fan dalaqna kullu rajulin minna yaqra'u hurufan la yaqra'uha sahibu, muka tashi muka tafi, kowannen mu kuma abin da yake karanta daban da na dan uwansa. Manzo Allah ce mu tafi a haka. To ya jama'a, kafin mu je ga istishhadi a hadisin, ina son dai a dada duba ina muka sa gaba. Ya zama iya rayuwar annabi aka dinga karanta Qur'ani yana a tafi ayi. Mu zo mu dinga ba jin nauyi muna cewa yin hakan masifa ne. Gaskiya abin yana duka na, yana girgiza ni, na ɗaga wai wa aka saka da Qur'ani nan waye ne shi? Ko ba isma abin nan daga tayawa sai ka zo ka mai doke koma kutur ka ture shi ka ce ga yadda za a yi, kuma ya zama nan ra'ayin mai doki mai taya wannan ya zo ya kore na mai abu. Har yau ya zama laifi ma in kana faɗar abin da mai abin nan ka aje isma. Wa ya zo da al'amarin nan? Ya gwagwarma ya kafa al'amarin nan. Har yau ba riwaya ɗaya daga gare shi da take faɗar abin nan da bayan shekara 15 aƙalla kenan ko shekara 20 da wucewarsa aka zo da wannan kuma hukuncin. Abin da ke ɗagan hankali kenan. Duk riwayar da ta zo daga annabi sai kaga akasin wannan abu ne. Kuma yau zaman ka lafiya, rukunka da sunna, tabbata ka dan aljanna, zaman ka mutumin arziki na Allah na kirki, ka mara wa wannan ra'ayi da ya kore wancan. Kuma na rasa dalili. An ce saɓanin ƙira'a, na ga ƙira'a ƙaruwa ta yi. Yau da abin da take faɗan gaske ne, ƙira'a ɗaya ake buƙata, shi yasa aka yi wannan tawaye. Ya kamata mu ji duk duniya ƙira'a ɗaya ake, amma suke magana ba hankali a cikinta. Wai na hankalin su aje ilimi. Ƙira'an nan ana yin ta kowa yana ji ba ɗaya bace. To ina wannan dalilin na rushewa manzon Allah koyarwarsa kuma? Babu shi a ƙasa ba. Ina ƙira'a ɗayar take, wacce ce, ya sunanta? Ƙira'o'i ƙara yawa suka yi, kowa ya sani.
Ashe ba dalilin rushe abin da yake faruwa, kawai an tabbatar da ɗaya an rushe shidan can, shi kenan. To ya ilahi, da mu zo mu haɗu kan ƙira'o'i sama da bakwai a halin an rushe na manzo Allah, ba gwamma a ban mana na annabin ba bakwai mu dinga yi daban-daban din ya zama da ƙira'ar annabi ne muke sassaɓawa. Balle yanzu kawai da aka zo muna saɓawa da Kisa'i da Warshu da Lazaraku da Qalun da Nafi'u da waye da waye, su suka rarraba mu. Ko ba shine zancen ba? Annabi an ce bai isa ba, fitina ce koya. Dan yau kuma wasu zo su samu muna yin hakan. Babban dalili kan magana da nake muku nan, na bi na bi na bi, wallahi mafi yawan kira'o'in nan ba su da isnadi. Wallahi mafi yawan su ko kan sahabbai ba su kai ba. Kawai wane ya karanta kaza, ina ya ji? Bai rayu ko da sahabbai ba. Gunwa ya ji? Ga na annabi an baje su, kana faɗar su a taso ma da ƙarso a zo a ce ma Ibnu Kasir ya ce, in ka ce annabi ya ce ai fushi. Ruwaimu ya ce, in ka ce annabi ai fushi. Bazzi ya ce, Kisa'i ya ce, amma in ka ce annabi ya ce ai fushi. Na annabi an ce sun raba kai, nan me yasa waɗannan ba su raba ba? Ba abin da yake samun kuɗi da shi yanzu addinance dai kamar wannan harkar. Ka je Saudiya kai raban kai rantsi a baka takobin zinari da dala. To mu aje wannan, mu dawo muhallin abin da muke nema a cikin hadisi shine izan kenan haza huwa ma hamasa bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi udhun Ali. Yanzu mun ji me annabi ya rada wa imami, an ji ko ya rada mai, shi kuma ya ce Rasulullah ya ce a ga muku kowa je karanta yadda ya koya mai, duk daidai ne. Kamar ya gaji da maimaitawa, na faɗa abin nan, na kuma faɗa, na kuma faɗa, har yau ana dawo min waye mai littafin nan? Shi ne ma'anar faɗa manzala, ni ne mai littafin nan ko ku? Na ce duk ɗaya ne, a tafi a yi man. Sai raɗa mai ce gaya musu tafi kowa yadda na biya mai. Wannan bai nuna kulla ƙofa ba gaba duk wani tattaunawa. Abinda annabi ya nuna kenan, ya kulla ƙofa, ba wani abu da ya ragu da za a tauna game da harufa bakwai. Da haka wanda duk zai buɗe ƙofar nan sai dai nemo mabuɗi da isnadi daga annabi. Ah, subhanallah. Annabi ya yi hukunci, kowa ya tafi ya ce ya karanta yadda nabi ya mai sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihi, gini kan wannan, fa min al-mustahil an yukhalifa al-imam Ali hadha at-tawjih. Kenan yanzu mun zo gun istishhadi. Ali ya goyi bayan rushe qira'o'i, ga isnadi ya inganta daga gunsa. Shi annabi ya sa ma alƙalin da ya raba rigima kan waɗanda suka zo suna inkarin ƙira'o'in, ya ce ga ya musu su tafi kowa ya yadda na koya mai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ce bayan an yi wannan da annabi da Sayyidi Ali, bayan ba annabi da shekara 20 wani ya rushe ƙira'o'in nan, Sayyidi Ali ya goyi bayansa, ƙarya yake yi, sharri yake mai, ba Ibnu Abi Dawud ba ko Abu Dawud ne. Ai wannan da shi ku inganta da isnadi sahihi bisa ijma'insu. An zo da abin nan gaban manzo Allah, shi yasa ya yar musu, ga ya musu na izini kowa je yayi a yadda ta bambanta, ka kuma jin rigima, ko a tafi yadda na koya mai. Yau kuma a zo ana cewa shi ya rawaito a rushe su. Haba jama'a. Bal al'amru alwajibu imtisaluhu tawjihun nabawi, kai al'amr alwajibu imtisaluhu, labari ne wanda wajibi ne ma sadar da shi kan imamuna Ali alayhi salam. Bitaji li fikratina il qira'ati hasba hazi dariqati allati shar'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala lisani, a harshen sa annabi ya saukar da hukuncin. Gashi ga su ya kiya ba su amsa, ya ce ba su.
Ya raɗa mai, shi kuma ya mayar musu. Inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ya murukum an yaqra kullu rajulin minkum kama ullima. Dan daga baya zo ya ce a hana, ya wuce gaba, har a ce ya hauye mimbari ya huɗu ba, ya ce mu sahabban annabi mu muka haɗu kan a hana. Min gairi al-ma'quli an yukhalifa al-imam hadha al-amr as-sariha li yaqula fi muqabilihi. Ba yadda hankali zai karɓi wannan, si wannan shi da annabi ta inganta. Daga bayan wafatin ma'aiki da shekara 20 ana tafa kan haka, ya zo ya saba ya ce wallahi lawwalitu ma walihu Usmanu la fa'altu allazi fa'ala bil masahifi. Da na jibinci abin da ya jibinta, da na yi nima abin da ya na hana kira'o'i bakwai, si wannan da annabi shi da shi. Wa ala fard sujur zalika fa huwa mardudun alayya ta yazkura tariqatal jam'i bainal mawqifain. Jama'a, imami imami imami, dan yana imami muke bin sa, dan an nuna mana shi. Sai ta inganta yayi wannan, zan rabu da shi a nan. Zan ce masa ba na tare da kai, ina tare da wanda aka aiko min. Ni da shi ya gayan ya ce a daina bakwan nan, bayan wannan ta inganta sun yi da annabi, to zan ce haɗa min tsakanin waccan waƙi'ar da aka yi da kai aka kama kunnanka aka raɗa ma, ka gaya musu su ci gaba, da yanzu da ka zo ka ce a daina, haɗa. In a ilimin da Allah ya bashi ya haɗa, fani in mahi, in bai haɗa ba zan bi annabin bashi. Iyakar zance. Shi ma dan an nuna shi ne ya muke, ba dan yana Ali dan Abi Talib ba ne. Da bai bi ba da ba mu bi shi ba, da ba a nuna shi ba da ba ruwan mu da shi. Shi ma muna bin sa ne cin arziki yake na mai arzikin. Alaihi wa alihi salatu wat taslim. Wa hashahu min at-tanaq. Allah ya tsari Imamu Ali yayi wannan, Allah ya tsare shi. Shi aka sa ya iyar bayan shekara 20 ya zo ya yaƙi wannan abin. Da bai zama Ali ɗan Abi Talib ba babu madinatul ilmi. Ai da bai zama gwanin da annabi ke nuna ba da yatsa, inda zai zama haka. Walau lam yakun fi nafi illa ma taqaddama min sabrihi ala al-khilafati min ajali al-qabul bi sharti Abdurrahman bin Auf fil amal bi sunnati al-khalifati lakafa ila zaman. Mu tsaya kada abin da yayi na haƙura da karagar hilafa akan an goya masa kan sunnar Allah da manzo Allah, an ce sunnar halifofi biyu, ya ce na haƙura da kujera. Wannan shine alin da muka sani. Za ka yi aiki da sunnar Allah ta manzon Allah ta halifofi biyu gabunka, ya ce sunnar Allah da ta manzon Allah ta halifofi biyu ga kafina sai abin da zan iya. Jazakallahu khairan. Ya haƙura da wannan kujera mai girma da albarka, ya kuma gefe a kan wannan sharaɗi. Don a yau a ƙirƙira ƙarya a ci ba ma wannan fazato ne, tahmini ne, wannan kuwa ƙi'i ne. Shi ne jaka da manzala gurin yadda wannan amana. Kuma ya zo yau wanda ya ce ya haƙura da hilafa a kan sunnar halifataini, a ce kuma wani halifan da bai kai ya su ba ya kuma sa shi ya saba annabin ƙarara. To wannan zancen banza ne. Ai mun karanta da ku a baya magana ha'a musnadu tana nan na mun dan Hanbali, magana sunna halifataini nan da akan ta yaki karɓar hilafa. Da ya amsa wannan sharadi shine halifa na uku. Shi Abdurrahman bin Auf ya fara taba, yana Musnad da sauran maraji'un da na kawo. Na faɗi Musnad saboda mawqifin littafin da marubucinsa. A yin nan duka ɗalibansa ne na hadisi. Daga ɗalibansa in dai zamaninsu ɗaya ba suna gaba da shi ba ɗabaka, to almajiransa ne, sai almajiran almajiransa. Da aka suke ce masa Imamu ahli sunna. Shi ya rubuta wannan kuma da isnadi sahihi. A tsakaninsu ‘yan salafiyar suka buga, wasu za su taɓa shi isnadin, wasu suka ce ku ji tsoron Allah a junansu. Kun fahimci karatu? Ya haƙura da kujerar ta ma'aiki alaihi salatu wassalam Akan abin da aka ga mai tahmini ne, tunda to dan an ya faɗa sunna Abubakar da Umar, dole ya zama na wani abu ya faɗo nasu da ya saba da na Annabi, ta har ya gama hilafar wani abu nan hukunci bai taso ba da zai sa ya saba wa manzon Allah. Ko ba fahimta ba? Amma tun da yana ga alƙawari zai yi, duk da ba tabbas ma na abun ya taso, ya ce ba zai ba, ya haƙura da hilafar akan ya yadda da sharaɗin zai haɗa a cikin ƙa'idodin tafiyarsa ayyukansu su ma abin koyi ne, ce ba zan iya wannan ba. Dan a zo yau kuma ga sunna ƙarar an saba mata, an ce masa kuma e saba, kuma yadda ya saba, ka gan yadda za a yi wannan. Mu ba wanda muka sani ba ne wannan. Yadda muka faɗa irin kan jiya annabin da suka ce mai san kai, mai fifita fasikai kan mutanen arziki saboda ƙabilarsu ɗaya, muka ce to ba namu annabi Muhammadin ba ne, naku ne haka, mu ga namu alƙur'ani da sunna ga yadda yake. To wannan alim ma ba namu alim ba ne, nasu ne, mu ba mu san shi ba, wanda muka sani ga yadda yake. Amin. Wannan kunji na uku ƙarƙashin abin nan na takwas, muna cikin amin ya rabbi lamba ta takwas, na huɗu ƙarƙashin lamba ta takwas. Inna man tattaba dasu jam'il qur'an min alifiha ila ya'iha la yajidu al-imam aliyin atharan yadullu ala ishraki fi hadha al-amr lil-jalal. Mutumin da yayi mutaba'ar waqi'ar tara alqur'ani na ƙarshe kan ƙira'a da suke faɗa guda ɗaya da nuska ɗaya, inda zaka gane ƙarya suke wa imami a tafasilu na waqi'ar ba inda zaka ji sunansa. To ba kira me zai ci gawayi, an gama sabgan nan ba ka sai da ta kwaɓe a nemo ka kai hau kana huɗu ba a mimbari, inda gaske ne an tauna da shi a tafasilin za mu ci ga gon ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Amma mun ga tafasilu sunayen wasu yara kawai za ka ta ji a kansu, amma mu a kanmu manya ne, amma su an ana magana sai Imamu Ali waɗannan yara ne. Ana magana Sa'idu ɗan As a rintan da suka yi shekararsa 9 wafatin annabi, bai taɓa cirar aya daga bakin manzo Allah ba ko kwada. Abdullahi bin Zubair bai taɓa cirar aya ba daga manzo Allah ko kwada. Zaid ibn Sabit na an marubuci ne, amma ba ƙari'i ba ne. Suna sa cikin ƙari'ai wannan ba taƙiƙi ba ne, marubuci ne kuma ishe shi falala. Amma Abdurrahman Ibrahim ibn Abdurrahman wannan kankan ma ka sa cikin sabbai kwata-kwata ma shi bayan wafatin ma'aiki aka haife shi, amma yana cikin kwamiti. Kwamiti ne na yara ƙanana. Mafi shekaru a cikin kwamitin kusa abin nan Zaidu dan Sabit shekararsa 34 lokacin, shine dattijo a kwamitin, shine chairman, 34 yake sadda ake wannan aikin. Ai an fahimce ni ya jama'a. Yau inda imami ko irin su Ubayyu kamar da zai zo nan gaba sun cusa Ubayyu shi ma, ya za a yi waɗannan za a yi ta faɗa gun tafsilin waƙi'a, waɗannan yaran ga wannan manyan suna zaune a gu, ai ana babbaka giwa ba a jin ƙaurin zomo. Rashin ba su a cikin tafsili yasa har aka san ake ta faɗar waɗannan ƙananan yara, da da su a gurin za a faɗi yara. To bal wala gairihi min kibar sahaba, kai koma wani daga manyan sahabbai babu. Wa yakfi fi taqiqi zalika tanhiyatu sayyid al-qurai Abdullahi bin Mas'ud an hadhihi al-wazifa. Ya ishe mu musan ba a nemo manyan sahabbai ba wannan aiki. In muka dubi kamar Abdullahi bin Mas'ud, wanda shi da umarnin makin Allah ya tsayar ya wanke shi ya bashi taskiya, in dai za a ciri alƙur'ani a sa shi ko a nema gunsa, amma zama ba a sa shi ba. Wannan yake nuna ba wani babba kuma da za a sa, in dai wanda annabi ya sa ma ba a sa ba, to waye kuma ya rabu? Waye ya wa sayyidina Abdullahi bin Mas'ud chairman na kula da alƙur'a'a? Ta nake annabi ne? Waye masa mambobi guda uku, Ubayyu da Salim da Mu'az. Na Ubayyu A hakika magana ya rasu lokacin, duk da sun raya shi yanzu za ku ji shi a wajen kafa hujja. Sun raya shi, sun kawo shi cikin kwamiti, amma Allah ƙarya ne, yana lahira sadda aka yi wannan aiki. Zan tabbatar mana yanzu Salimu dan Ma'akil ya rasu a Yamama a Mu'ta. A Mu'az bin Jabal shi ma ya rasu a Mu'ta. Waɗannan duk baransu duk uku, shi kaɗai ya ragu, mana ya zama tsoka ɗaya a miya. In sai an sa majauja an harba sama ya kamata a je a ɗauko shi. To, wa yumkinu muraji'atu, ma iya koma Fathul Bari. Masu tambaya ta ina son zan ba su waɗannan wuraren su koma duba su. Juz'i na 8 shafi 709. Liman yuridu qufa Allah haqiqa, ga mai son ya san tabbacin wannan abu. Za mu ɗan ɗebo tafasilin da yi. Za mu ji irin waɗannan ashkhas ne gun aiki a aikace. Gun kiran lamba dai mun jana ta cewa sahabbai manya manyan sahabbai. To amma mu koma gun tafsiri mu ji ma ji ambacin su ga yadda yake faɗa. Fa amara Zaid ibn Sabit wa Abdullah ibn Zubair wa Sa'id ibn al-As wa Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham fa nasahuwa fil masahif. Ya umarci waɗannan su huɗu, su ne wanda Bukhari ya yadda shi a ɓangarensa sun yi aikin ƙur'ani. Ƙarin waɗancan kuma shi Ibn Hajar zai ƙaro mana ta kan wasu riwayoyin, amma shi dai agun Bukhari Zaid ɗan Sabit, Abdullahi ɗan Zubair, Sa'id ɗan As, Abdurrahman ɗan Haris, waɗannan su ya inganta bisa sharaɗin Bukhari kwamitin da suka yi aikin ƙur'ani. Ƙalar Asqalani ya ce wa inda ibn Abi Dawud min ɗariƙi Muhammad ibn Sirin ƙala, ya zo ta littafin Ibn Abi Dawud ta kan Muhammad ibn Sirin ya ce fa jama'a isna ashar rajulan min Quraish wal Ansar. An tara mutum 12 ne wanda suka yi wannan aiki daga Quraishawa da sahabban Madina, mana muhajirai da lansar, mutum 12. Kuna jin tafsili? Ku kasa kunne, Quraishu, lansaru, kwaji Ali ya fito, kwaji Ubayyu, kwaji ko da ke Ubayyu dai zai fito, amma dai shi imami ba za ku ji shi ba. Al'amarin da yake nuna mana a cikin tafsilin babu shi, sai gurin ƙarfafar aikin ake lalubo shi. Ya ce minhum Ubayyu ibn Ka'ab, sai fara da Ubayyu. Ya ce Ibn Abi Dawud ya ruwaito cikin kwamitin akwai Ubayy ibn Ka'ab. Wa arsala ila ruqati allati fi baiti Umar, ya tura aka karɓo masa takarda. Ruqa na nufin dai mushaf, Qur'anin da yake hannun na Hafsa Allah ya da ita, aka karɓo na datse zuwa faɗinsa fakanu iza talafu fi shay akharuhu, sai suka zama idan an saba kan abu sai su jira su jinkirta. Ibn Sirin ya ce azunnuhu liyaktubuhu alal arzatil akhira, ina zaton suna jinkirta saɓani domin ai taƙiƙin bita ƙarshe me Jibrilu da Annabi alaihi salam suka karanta, sai zama shi za a rubuta. Inda duk ba a samu wannan taƙiƙin ba ake tsayawa sai an samu a rubuta. Wannan shaci faɗi ne, domin dai a bayan mu mun karanta sun faɗa mana meye yake ja a tsaya laliban wani mutum ko a ƙauye ko a nagari, mun karanta wannan. To babatin arda duk a wannan aiki. Wani abu muhimmi da ban sani ba ko a karatu biyu zai zo, za a zo kansa ko gosulan zai ritsa da shi kafin a zo, sai kuma a bayan azumi. Dan karatun gaskiya jama'a da yawa ya kamata kuma a yi shi. To wannan shine abin da ya faɗa. Allahumma amin. Ya ce wa fi riwayati Mus'ab ibn Sa'ad, a riwayar Mus'ab dan Sa'adu, Usman alayhi radiyallahu anhu qala, ya ce man aktabun nasi, wa yafi kowa iya rubutu? Aka ce katibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Thabit. Mafi iya rubutu sakatarar wahayi Zaid dan Sabit.
Kala ya ce fa ayyun nasi a'rabu, waye yafi iya larabci? A wata riwayar afsahu, waye fi fasaha? Kalu aka ce Sa'id ibn al-As shine a'rabu. Kala Usman, Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya ce fal yumli Sa'id wal yaktub Zaid. Sa'id ya ba da shifta, Zaid ya rubuta. Nan ma da magana ta buƙatar ku ya ƙuri mu zo a yi ta domin mu yi taƙiƙin al'amura sannan mu wuce. Suna ta ce an rubuta ƙur'ani a ƙira'a zai da ƙira'a, amma kullum maimaita da ake Zaidu a sakatare ya zo, a mai rubutu ya zo, shifta Sa'idu ɗan Asu ne bayar. Kuma ku kula da wani abu mai haɗari a matsalar. Ba ana magana cirarsa daga annabi, dama sun san bai taɓa karɓa aya ɗaya gun annabi. Ana magana ya iya li'irabi ne, ya san larabci. Kenan daidai da li'irabin da ƙa'idodin usulubinsa ya ba da shifta, ba da tauƙifi ba, a bisa wannan nassin da shi ya yi ta maimaituwa. Sa'idu ɗan As ya ba da shifta ne daidai da arabiyarsa da fasaharsa. Man a arabu, a wata riwayar man afsahu. Kaga akwai haɗari a nan. In dai da tauƙifi ba za a magana ma a arabu, sai a ce man allazi talaqa, wa ya cira daga bakin manzo Allah. To inda za a yi wannan maganar ba za su ce Sa'idu dan As ba. Ko annan ya ma zo ba za ma a ji sunansa ba shi. Da cigiyar da aka yi, waye fi naƙaltar ƙira'ar annabi ta ƙarshe, musamman bitar da suka yi da Jibrilu? Ina tabbata muku bisa ijma'i, in kuka cire imami Abdullahi bin Mas'ud za su ce. To turjewarsa tana da gaskiya ko ba ta da ita? Saboda haka ya kamata masu hawa kansa su yi ladabi, yadda suke ce mana mi ladabi, su muna ce su yi ladabi, ya fi gaskiya. Kuma nususin nan ga su dai mun faɗi gurin kafin wannan, na faɗe su kafin mu dinga ɓoye marja'i. Sannan muna bonanza, duk da jiya na ce a dawo da faɗan marji'in, amma ban ji ra'ayinku ba. A ci gaba da faɗan marji'in ko a ba su su je su nema da kansu. Kuna ji jama'a? Asqalani ya ce wa min ɗariƙi Sa'id ibn Abdul Aziz, ta hanyar Sa'id ibn Abdul Aziz. Ku ji wannan zance, shi ma ina son ku sa masa, ku yi mai alama, muhimmi ne, dole za mu tauna shi. Ga abin da Ibnu Abdul Aziz yake faɗa kamar da abin nan ya ciro Ibn Hajar: anna arabiyyatal qur'ani uqimat ala lisani Sa'id ibn al-As ibn Sa'id ibn al-As ibn Umayya. An yi amfani da larabcin Sa'id ibn al-As ne gurin daidaita larabcin Qur'ani. Arabiyatul Qur'an, larabcin Qur'ani, uqimat, an daidaita shi, ala lisani Sa'id ibn al-As, a harshen Sa'id ibn al-As. Larabcin Sa'id ibn al-As yake gyara na Qur'ani. To nan akwai famfar memiyar mas'ala, shine cewa mace kwafar musafin na nafsu akai. To in ma an kwafa, akwai gyaran Arabiya wanda Sa'id ibn al-As ya. Mun ga akwai buƙatar a san me ya gyara. Matsalar ba ta bace ta Ibn Hajar, shi ya kawo a matsayinsa kuma na mai kara abin, yana ganin kyansa. Yana ciki, in an duba babu a yawushi, amma in akwai a yi masa shi can iyarwa nai. Kuma na wuce gun ai tambaya aka yi mai, na dawo nake faɗaɗawa. Ta matsalar kenan, na wuce aka taɓo wani kuma, to sai in daɗa ƙaru wani abun kuma. Ku ji kalmar nan. Sai wani abu zai ce li'annahu ashbahuhum, ko li'annahu kana ashbahuhum lahjatan bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, domin ya fi su kamar usulubin magana irin ta annabi, ya fi su kaman ceceniya da annabi a gurin yin magana. Wanda fa a iyarintan da suka yi mai rasuwa annabin shekararsa 9, A iya Sa'id ibn al-As shekararsa 9, amma magana ta gaskiya 6.5 zuwa 7 ne. To mu ƙara masa 2.5, mu cike 9. Yanzu ya fi su imani iya kwaikwayar maganar manzan Allah bayan bai zauna da annabin ba, bai san yake yi ba. Kuma wai yau shin maganar magana ce ta kwaikwayo ko magana ce ta naƙali? Dama kwaikwayo ne, ba naƙalta ba ne, ya naƙalta, to me shigar da shi ciki? Wannan matsaloli dole za mu zo kansu, amma dai yanzu ba shi ne mahallin shahidi ba a zancen. Mu tafi wa qutil abuhul as ko asi yawma badrin mushrikan. To wata matsala ta biyu kuma da za mu zo kanta kenan. A kwamitin nan akwai almatsutsai. Shi Sa'id ibn As ɗin nan nasibi ne cikakki. Dan gashi wannan isharar da Ibn Hajar yake magana ce ƙarƙashinta. An kashe babansa a Badar mushriki, mana yana mushriki. To kun san waye kashe shi? Asadullahi al-Galib. Sai ku gaya mun me ya hada wancan zancen da wannan. Me kawo imami kwamitin nan ma Bilhassan an cika shi da nasibawa. Sa'id ibn al-As, na'am, Sa'id ibn al-As nasibi ne dannu. Ya ishe ku kusan waye shi a nan dai a ƙarƙashin maganar Ibn Hajar ɗin da kansa ya kawo, wa kana Mu'awiyatu yaqulu, Mu'awiya ya kasance yana yaban Sa'id ibn al-As, yana cewa Allahumma li kulli qaumin karimun wa karimuna Sa'id. Kowace mutane suna da babba, babban mu Sa'idu dan As. To wannan waje ta a cikin Banu Umayyan yana da kujera, kuma ga wanda yake sallama mai gaba yake da shi a fagen daga. Ai kun san ba a so a yi wa alibaiti adalci ba, a ɗauko karimu Bani Umayya a ba shi damar kuma ya gyara ƙur'ani da larabcinsa. Ya da matsala. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, kar ku manta a sashin fiɗa daga nan. Karan kullahu, barka da zuwa, barka da zuwa. Amin ya rabbi. Jama'a, kar ku manta da wani abu muhimmi. Sa'id ibn al-As ya ce ku karimuna. To yayi tasarrufi, aka ce an ba shi dama, ya fi iya larabci, ya yi gyara da larabcinsa, amma ba da naƙali daga manzala sallallahu alaihi wasallam ba. To kuma a baya mun karanta a tare da hakan shaida ta ƙarshe da Amirul Mu'minin ya bayar bayan ya duba Qur'ani, ya ce da wasu gyare-gyaren, amma Laraba za su gyara da harshen su. Kuma duka wannan yana na Ibn Hajar ya kawo, Ibn Abi Dawud ya kawo, malamai da yawa suka kawo. To kun ga wannan shi wani karatu. To mu ce sun maƙala Asqalani diga da ƙarƙashin wancan hadisi da ƴan uwa suka tambaye ni, ya ce wa waqa min tasbiyati baqiyati man katab aw amla inda Ibn Abi Dawud mufarraqan jama'atun. Sunan wasu jama'o'in sun zo amma a ɗaiɗaiku, a rarrabe, saɓanin waɗanda Ibn Abi Dawud ya kawo, wato ƙari zai kawo nan, ya gama da na Ibn Abi Dawud, zai kuma kawo wasu da babu a Ibn Abi Dawud, amma ya gansu a wasu littafai, su ma kuma sun yi rubutu ko ba da shifta gurin rubuta al-Mushaf Usmani. Minhum, daga irin waɗannan wanda babu a Ibn Abi Dawud amma ya samo su a wasu littattafan, ya ce akwai Maliku ɗan Abi Amir, akwai Kasiru ɗan Aflah, akwai Ubayyu Dan Ka'ab. To wannan maimaici, duk da dai abun ya ce kamar da na faɗa a farko, ya ce kamar da ya faɗa a farko, to amma abin da na fahimta ke nufi ya faɗe shi can a farko saboda mahimmancinsa, amma ba wai yana cikin wancan lissafin ba ne. Yanzu ne ya zo inda ya samo shi sai ke maimaita shi. Ya ɗau sunansa ya kai farko saboda biya wancan buƙata ta ganin sunansa da zai kifa wa kwamitin alkyabbar halacci da kuma ƙarfafar kwamitin cewa lallai Ubayyu a magana ta ƙare, saboda duk wanda ya san Ubayyu ibn Ka'ab, Allah ya da shi, to zai sallama. Ciki akwai Anas ibn Malik, Abdullahi ibn Abbas. Sannan sai Ibn Hajar ya ce fa haula isab'atun, waɗannan mutum bakwai kenan. Arafna tasbitau min al-isnai ko min al-isna ashara, wanda muka san sunansu daga 12. Kun ga har yanzu da 12 ba su haɗu ba, an samu tara, an gangado a can a can, amma dai Ibn Hajar ce to yanzu iya wanda muka samu sunansu ga su mutum tara. To a nan nake cewa yabdu anna Marwan ibn al-Hakam huwa man yahtallu ar-raqam al-awwal min bayn haula. Duk da ya ce iya abin da ya samu kenan, in ka tsaya tsayi ka kalli abin ka yadda da ni, lamba ta ɗaya a lissafin na Marwan ibn al-Hakam ne. Marwan ibn al-Hakam da dalilai da yawa, amma ga wanda mun karanta a baya kun san shi. Shi ya dinga yi wa na Ummul mu'minin Hafsa aiken bani musafin da yake gunki, bani bani, ta kibashi. An fahimci wannan. A ƙarshe dai tana rasuwa bai bari gari ya waye ba sai da ƙur'anin na ya kwana hannunsa. Garin Allah bai waye ba sai dai babbake shi. Na'am. To me wannan yake nuna mana? Marwan ibn al-Hakam yana da alaƙa mai ƙarfi da sha'anin ƙur'anin nan. Me yasa ya damu ya ƙona wancan? To wannan kenan. Sai kuma mun zo a bahasi na gaba, akwai al'amura da za mu daɗa sharhantar abin ya fito. Da haka idza nazarna bi ta'ammul, in muka duba cikin nutsuwa, yazharu lana min khilal at-tafasil allati marra iraduha anna ahadan min kibar sahabati lam yufsalahu al-majalu yumkinuhu an yal'aba dawran fi tanqihi al-musaf al-usmani. Duka cikin kwamitin nan na sabon da suka yi tata da rairaya da tankaɗe cikin Musaf al-Usmani ba a sa waɗannan manyan sahabbai ba jumlatan wa tafsilan. Faqad zakara al-Bukhari, domin iya wanda Bukhari ya kawo gasu wanda shi a iya sharɗinsa su suka inganta: Zaidu dan Sabit, Abdullah dan Zubair, Sa'id dan Asi, Abdurrahman dan Haris. Iyaka gun Bukhari huɗu. To wal ilmi al-Asqalani wa ashbahihi min al-hufaz bima sayuthiru hadha al-hasr ar-ruba'i min tasa'ulatin qad yas'ubu jawabuha. Asqalani ya sani akwai tambayoyi a ƙarƙashin in aka tsaya kan cewa iya wanda suke takikin nan mutum huɗu da akwai tambayoyi da za su taso wanda amsa su za ta yi wuya. To sai yayi amfani da hanyar ta hafazarsa al-hafiz, fa hawalul istidrak alai bi idafati ba'd al-ashkhas, shine dabarar ciccusa waɗannan ƙari al-ashkhas al-aksar ahammiya, wanda sun ɗara waɗancan a mahimmanci, za su iya toshe kafar tambaya. Yumkinu saddu hadhihi al-fajwa bi amsali, za ya toshe kafar nan da ke za ta iya faruwa, gibi ne da zai fidda iska a baki, zai hana sauti fita. Shine wa Ubay ibn Ka'ab, dawa Abdullah ibn Abbas, dawa Anas ibn Malik. To kalama ku kyala waɗancan, su ma waɗancan duk wancan babu ne tare da raunin asanidu, sannan shakhsiyatin ba su buƙatar tattaunawa. Ga dai muhimmai, mu dawo kan ukun nan da ya ƙara. Aljadiru bil mulahaza huwa annahu qad tajannaba al kalam an bayan al asanid allati ruwiya abraha hadhihi al asma'a fi adadi man tamma ikhtiyaruhum lil qiyam bi tahzib al Qur'an wa tahqiq nuskhatihi ar rasmiyya. Ina son a kula a gurin bayanin sunayen nan, ba a ji yayi irin abin da ya saba bai ce wane ya rawaito da isnadi kyakkyawa, kawai sai dinga ta hanyar wane akwai wane, ta.
Hanyar kaza ma akwai wani, ta hanyar kaza akwai. To ku tabbata duk inda kuka ji ya tsallake faɗa hukuncin isnadi, to dadunci dadunci shi ke ka tsallake faɗar isnadi. Kun ji rigima ta farko, ya tsallake faɗar, Allahumma amin, matsayin isnadin magana ya tsallake wannan. Ragma ahamiyati kashfi zalik, tare da a irin wannan mawqifin ana buƙatar sanin isnadi. Ubayyu na ciki, me yasa Bukhari bai kawo shi ba? Wataƙila bai inganta ba ne gunsa. To yanzu kai kaga ya inganta, to ya kamata ka yi bayanin hujjar ka ta kawo shi. Abdullahi bin Abbas na ciki, ta ina ka gano? Anas dan Malik yana ciki. Magana ta wuce ka faɗe ta kamar tatsuniya ka wuce. Addini fa ake magana, kai ba ma addini ake kan addinin. Ana magana fatan kihin alƙur'anin da shine gaba ɗayan addinin. Hanyar tabbatar da shi ta zama da irin wannan labarai, wane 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 wane, ba isnadi, ba bayanin kuncin isnadi, ba ta haƙiƙin an yi da matsala. Liyatamakkana al-bahisuna min al-wuqufi ala al-qadr allazi tatamatta'u bi hadhihi al-lajna min salahiyyati al-qiyam bi wajibiha. Ta haka ne kadai mai bi da bincike na taƙiƙi dan ya san haƙiƙar addininsa zai samu nutsuwa na hanyar da wannan kwamiti ya kafu da irin membobin da suka kafu a kwamitin da hanyar da suka bi suka tabbatar masa da littafin da ya zama alƙiblarsa. Zai zama abin takaici kamar alƙur'ani a dinga tsai da shi da irin wannan hanyoyin haka da tsoro. Fa Zaid ibn Sabit masalan, in muka koma lissafin can mu ce Zaid ibn Sabit ladai min shahadati ma yasluhu li ja'ali katiban mahiran wa aminan fi hadhihi al-mukawwanati ar-ruba'iyya. Shi kam yana da shahada wadda ta lamunce masa aikin sakatare, ya cancanta aminci na amana domin annabi ya wanzar da shi katibul wahi har wafati, sanin ka'idodin rubutu domin ya yi wa annabi. Don haka shi yana gwada mujarrabi ne Zaid ibn Sabit, kaga mutum zai nutsu. To amma sadda aka ce Abdullahi bin Zubair, Allah ya da shi, amma Abdullahi bin Zubair na cikin ƙananan sahabban da ba su yi wayo da annabi ba. Lallai in zai ce annabi ya ce ƙa'ida ne sai ya ce ga wanda ya gaya. Wannan ta ce ka'idar su. Falam yakun ma ma yashhadu lahu bi sharafi talaqi alin nabi shay'an min laqa'in qira'at wala maziyatil kitaba, kamar da bai taɓa rubuta Qur'ani ba dan shekaransa ma ba za su bashi damar yin haka ba. Bai talakin ayoyi ba, bai sakatare ba. Fadlan anil akhiraini, ballantana biyun nan, Sa'idu dan As, Abdurrahman dan Haris, fa ma laysa min al-kuttabi wala min al-qurra'i fi shay'in. Ba su da lamba cikin ƙar'ai da suka yi talaki, ba su da lamba cikin marubuta da suka yi sakataranci ko ɗaya, ba ka jin sunansu a duk littattafai. To kun ga a hudun an samu ɗaya ya cika sharɗin sakatariya, ɗaya sahabi ne da in an sami isnadi an san waye, biyun can kuma suna da matsala kwata-kwata. Kuna fahimtar wannan? To mu ƙyale waɗancan hudun, waɗannan cikin Bukhari kenan, mu dawo wannan ƙarin Ubay ibn Ka'ab shine na farko ko? To mu ɗauko ta kansa. Falwadihu anna ibn Hajar ya'rifu jayyidan kaunahu qad mata qabla khilafati Usmana fadlan an shuhudi waqi'ata jam'il mushaf al-Usmani. Ina da ba zan ce yaqini ba, amma shibhul yaqin, zanni rajihi. A yadda na fahimci Ibn Hajar, kamar da na sha faɗa wa ‘yan uwa, in ga Ibn Hajar ya gina san rai ganin dama yi, yana da basira ta gaske. In dai ba ta san masarraye ba, lallai za ka yaba mai irin hanyoyin da yake bi ya tattaro al'amura ya tsaye da hukunci. Shi yasa ba na mai uzuri in na ga irin wannan da cewa raunin basira ne. A'a, lallai zai wuya a ce ya ɓuya gare shi abin da ke littafan tarihi din da gashi ya ɓincina. Ubayyu ka amsar da aka yi wannan aiki yana lahira. Gaba ɗayan hilafar ma bai santa ba. A hilafar Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu Ubay ibn Ka'ab ya rasu. Wa zalika annahu hawala fi kitabi, domin a Isaba nace to bari in gani nan ya zo ya jazmi Ubay ibn Ka'ab, ba wani ta'aliki ba ishara cewa akwai tababa tsakanin malaman sira Ubay ibn Ka'ab yaushe rasu, zamanin Khalifa Umar ne radiyallahu anhu ko zamanin Khalifa Usman radiyallahu anhu. Ya kamata ya nuna wannan, ya nuna jazmi. Sai na ce to akwai inda zan je in ji ra'ayinka, na bi shi Isaba, ga abin da ya kawo a Isaba. Juz'i na 1 shafi 181 zuwa 182. Jama'a, hawala ibtal al-qawli bi kauni ma tafi ahdi Umar. Sai na samu a nan yayi bayanin lallai akwai masu cewa rasu zamanin Sayyidina Umar, sai dai yayi ƙoƙarin rushe magana domin ya san yayi amfani da shi a khilafar Sayyidina Usman. In nan bai tsaya yayi ƙoƙari ya kare tarihin mutuwar Ubayyu ba, to za a kama shi da wannan maganar a waɗancan wurare. To amma bari mu ga me yayi. Lam yati bi ma yuqni'u, bi kawo wani abu da za a iya gamsuwa ba da shi. Ga abin da ya ce: fa kullu man qarra bayna al-aqwali dallati ala mauti fi zaman Umar wa bayna al-qa'ilati bi khilafi zalika ya'lamu kaunahu qad mata fi khilafati Umar radiyallahu anhu huwa sahih. Iya maganganun nasa kawai ka ɗauko su ka duba, da wanda yake cewa ga masu cewa ya mutu zamanin Sayyidina Umar, ga masu cewa ya mutu zamanin Sayyidina Usman, auna iya nan kakka tafi wani gu, zaka tabbata ko shi ya san zamanin Sayyidina Umar ya rasu. Ba za mu gane haka ba sai mun karanta me ya ce, ga kuma abin da ya ce din. Yace qala ibn Abi Khaisama, Ibn Abi Khaisama ya ce sami'tu Yahya ibn Ma'in yaqulu, na ji Yahya yana cewa mata Ubayyun sanata 20 aw 19. Ubayyu ya rasu shekara ta, alhamdulillah, Allahumma amin, shekara ta 20 da hijira ko shekara ta 19. Wa qala al-Waqidi, kuna jin abin da Haisama, Abu Haisama ya ce ko Ibn Abi Haisama, shekara ta 20 ko ta 19 za ilafar Sayyidina Umar kenan. Waqidi ya ce ra'aitu ala Ubayyin wa ashabana yaquluna, na ga alaye iyalai ahalin Ubayyu, na ga ahalin Ubayyu da kuma ashabana tsare kuma a malamai, yaquluna suna cewa mata sanata sanaini wa ishirina, shekara ta 22 Ubayyu ya rasu. Shi ma dai zamanin Sayyidina Usman, Sayyidina Umar, eh zai zama duka Sayyidina Umar ne. Faqala Umar, sai Umaru ya ce, kenan kusan shekara ɗaya suka rasu da shi Sayyidina Umar, da ta 20 da wannan ta goma, a shi ta 21 ne shi ya rasu ko Sayyidina Umar, 10 ta hijira, ga biyu ta Sayyidina Bakar, 12, ga tara, 21. Ya ce faƙala Umar, Umaru ya ce al-yawma mata sayyidul mursalin, a yau sayyidul mursalina ya rasu, a afwan, sayyidul muslimin, sayyidul muslimin, shugaban musulmi ya rasu. Haka yake ce Ubay ibn Ka'ab, haka suna Umar yake cewa da sayyiduna Ubay ibn Ka'ab sayyidul muslimin. Kala ce wa qad samitu man yaqulu, na ji kuma wani na cewa mata fi khilafati Usman, ya mutu a khilafar Usman shekara ta 30. Wa huwa asbatul aqwali, shine magana mafi tabbata. To wasu asbatul aqwali nan bai nuna magana waƙidi bace ko tasa ce. To amma mu ƙyale ma mu je ta waƙidin ce da yake son ya nuna, mu kaddara ta waƙidi ce, bata canja zani ba. Za mu biyo ta da ta'aqibi, tana nan ba ta da wani quality da za a kafa hujja da ita. Wa tajja bihi wa tajja law bi anna Zirr ibn Hubaysh laqiyahu fi khilafati Usman. Yace ya kafa hujja Abu Nu'aym, afwan, Abu Nu'aym ya ce nau mata fi khilafati, na dan yi tsallake ne, wa huwa asbatul aqwal. Wa qala ibn Abdul Barr, Yusuf ibn Abdul Barr ya ce al aktsaru ala annahu fi khilafati Umar, al aktsaru mafi yawan malamai ala annahu suna kan cewa shi Ubayyu mata ya rasu Fi khilafati Umar, khilafar Sayyidina Umar bin Khattab. Mafi yawan malamai akan haka suke. Sun maƙala Asqalani, sannan ya Asqalani ya ce wasahaha Abu Nu'aym annahu mata fi khilafati Uthmana sanata 30. Abu Nu'aym ya inganta cewa mutuwar Ubayyu shekara ta 30 khilafar Usman radiyallahu anhu. Wa tajja lahu bi anna Zirr ibn Hubaysh laqiyahu fi khilafati Usman. Hujjar Abu Nu'aym ta inganta wannan ra'ayin cewa Zirru dan Hubayshu ya gamu da shi a khilafar Usman. Kenan wannan na nuna shi Zirru dan Hubaysh bai riski khilafar Sayyidina Umar ba. To tunda har Zirru dan Hubaysh ya gamu da shi bayan bai riski khilafar Sayyidina Umar ba, wannan yake karfafar cewa lallai a khilafar Sayyidina Usman ya rasu. Da wannan Abu Nu'aym ya fake wajen inganta wannan ra'ayi. To mu dawo mu dubi wannan zantuka nasa. Idza ta'amala nazir fi qawli Waqidi, mu faro ta kan Waqidi. Me ya ce? Yace ra'aitu ala Ubayyin wa ashabana yaquluna. Naga alu Ubay, ahalin Ubay, family nasa, ƴaƴa da mata, suna cewa mata sanata 22. Mata na cewa mijinmu ya mutu shekara ta 22. Ƴaƴa na cewa babanmu ya rasu shekara ta 22. Yayye da ƙani na cewa wanmu ko ƙaninmu ya rasu shekara ta, su ne da ahali ko? Ahalinsa sun haɗu kan ya rasu shekara ta 22. Dan Allah an yi adalci wani ya tsoma musu baki? Waye ta kaba, waye raba gado, waye kuka, waye zaman makoki, waye kamata ya riƙe lokacin mutuwa? Sai wani wanda har yanzu ba a faɗi waye ba ya ce ya gan shi, Zirrubinu Bashi ya gan shi. Shikenan a rushe labarin iyalinsa akan abin da suka faɗa da yaƙini. Shi na ce ko shi in ya auna hujjojin ya san inda ya kamata ya tafi. To liqauli sani wa qad sami'tu man yaqul, zai ce ai Waƙidin kuma ya ce na ji wani da yake cewa mata fi khilafati Usman sanata 30, ya rasu khilafar Usman shekara ta 30. Wa asbatul aqwa, wannan ita ce magana mafi tabbata, kamar Waƙidin ne ke faɗa. To nan shine nake cewa kaifa yakunu qawlu wahidin asbatal aqwali, ta yaya maganar mutum ɗaya tafi zama ita ce mafi tabbata? Fi ne ƙulu ahaluhu bi khilafi zalik, kuma an ce iyalinsa gaba ɗaya su kuma saɓanan gaske faɗa. Sai a ce an ji wani da bai faɗi waye ba, shi Waƙidi, balle ma a san maganar wanda ya faɗe ta siƙa ne ko gairu siƙa ne. An fahimce ni, siƙa ne au gairu siƙa. Sannan ƙaddara siƙa ne shi kaɗai, kuma can iyalin mutum su haɗu kan abu a rushe a ce asbatu ra'ayin da wani can da ba a san waye ba shi kadai yake faɗa kan tarihin mutuwar mutum ya rinjayi magana familinsa duka. An ta san gaskiya? Wa ma'ahum majmu'atun min ashabil Waqidi, Waqidin nan da ce ya ji mai faɗa can kuma a baya ya ce da sauran tsare kunmu a malaman tarihi duk suna cewa shekara ta 22 ya rasu. A rushe jimlar ashabina saboda sami'tu man yaqulu da ba a san waye ba, kuma man yaqulu ne zama asbatu. A rushe ailar mutum, a rushe ashabu dan a ɗau maganar majhuli, wasa ya shiga ciki. Wa haka za qalu Ibn Hajar, faɗin Ibn Hajar wasa haha Abu Nu'aym annahu mata fi khilafati Usman. Abu Nu'aym ya inganta rasuwar Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu zamanin Usman Ibn Affan radiyallahu anhu sanata 30. Wa tajjalahu, shi ma ya kafa hujja bi anna Zirrabna Hubaysh laqiyu fi khilaf. Me hujjar Abu Nu'aym cewa a khilafar Sayyidina Umar ya rasu, Sayyidina Usman ya rasu, cewa Zirru dan Hubaysh ya gamu da shi a khilafar Sayyidina Usman. To ya jama'a, haza aidan qaulun marjuhun, wannan shi ma abin rinjaya ne. Idza nazarna ila ma taqaddama min qawli Ibn Abdul Barr, muka dubi magana Ibn Abdul Barr yake cewa wal aktsaru, mafi yawan malamai, ala annahu ma tafi khilafati Umar, suna kan cewa Ubay ibn Ka'ab ya rasu a khilafar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Iz law sakha baqa'uhu ila khilaf, da farko kun ga an rushe al aktsaru, mafi yawan malamai, aka ɗau Abu Nu'aym shi kadai. Shi ina magana ijma'i da ake faɗa, aktsaru su haɗu, Abu Nu'aym ya ware shi kadai, maganar ta zama ita ce asahu, ba a yi wa aksaru adalci ba.
Sannan izlau sahaba qawla khilafatu Usman, mu kalli hujjar tasa, za mu ga cewa ba ma'qula bace ba, ba hankalta bace. Ya hujjarsa cewa ya rasu zamanin Sayyidina Usman shine Zirr ibn Hubaysh ya gan shi zamanin Sayyidina Usman. To in har gaske ne sahaba qawla khilafatu Usman la alima zalika al-aksar, ya kamata mafiya yawa su san haka, ba Zirru dan Hubaysh shi kadai ba. Ya rayu a zamanin Sayyidina Usman amma mutum ɗaya ne ya taba ganin sa. Hankali ba zai karɓa ba. Musamman shi Ibnu ko Abu Nu'aym yayi wa kansa wani kamu inda ya ce sanata salasina, ya ayyana shekara da ma mata su fi zamanin ya shuru, sai a ce wataƙila wata 2 ko 3 a ciki huɗu, da haka ba a gan shi ba, da mutum ɗaya gan shi ya rasu kafin lokacin, kuma magana ta dami aka kasa ganewa saboda kusanci, sai ce shekara ta 30. Sai na Umar ya rasu shekara ta 21, shi kuma ya rasu shekara ta 30, shekara 9 tsakanin khilafa sai na Umaru da rasuwarsa, mutum ɗaya ne ya gan shi shekara 9, kamar Ubayyu ibn Ka'ab. Ya kamata Abu mai auna wannan zance ya gani. Bal Allahu alamu. To musamman kuma to ai bai san shi ba, musamman kuma shi Ibn Hajar sarkin kwanya duk ya kasa gane wannan ali shay'in ma wa faqa shannun dabaqa. Fa minal mustahil, hankali ba zai karɓi wannan ba, an ya isha misluhu kullu hadhihi al-mudda, kamar Ubayyu a zamanin Sayyidina Umar sunansa sayyidul muslimin a bakin Sayyidina Umar, mai makami irin wannan, ko kwana 9 a wannan hilafar mutuwarsa za ta game kowa, za a san 9 ga hilafar Sayyidina Usman ya rasu, balle shekara 9 ya rasu a zo ana ta wannan lalibi, mutum ɗaya ne ya gan shi, ba zai hankaltu ba. Wannan kenan. A kullu hadhihi mudda duna an yaddaliya ala zalika ulama tarikh, daga aksar suka rawaci gaskiya, aqallu kamar shi Ibn Nu'aym shi kadai ya balle ya ware, kuma Ibn Hajar ya rinjayar da magana sawaqi ma ai raba baki biyu. Ibn Abdul Barr ya ce wal aksaru ala annahu Abu Nu'aym ɗin nan kuka kalla maganar mutuwar Sayyidina Ubay ibn Ka'ab zamanin Sayyidina Usman, Abu Nu'aym kadai shi ya fara yin ta, kafin sa ba mai yin ta. Shi kuma ga hujjarsa kun ga ba ta da ma'auniya ta a hankalci. Ya rayu shekara 9, Zirru dan Ubay shi kadai shi ya gan shi, hankali ba zai karɓi wannan ba. Da aka maganar rasuwarsa a zamanin Sayyidina Usman na shay'un maqdu'un bi sayyidina zamanin Sayyidina Umar, shay'un maqdu'un bihi la mahala. Sannan faɗin Asqalani, ya jama'a, bi anna Zurr ibn Bash qayla qiyaw fi khilafati Usman min la mustahil aqlan an ya'isha insanun zu ahmiyatin misl Ubay ibn Ka'ab 10 sinina aw 9 sinina wa lam aw 9 sanatin afwan wa lam yalqahu ahadun ghayra shakhsin wahid ghayru maqul. Wa min al mustahil aidan, korarre hankali har yau, an yakfa zikir Ubayyin fi hadisi jam'il Qur'an. Abin duk da suke taiwa wannan dabaru na raya shi ko jan numfashinsa zuwa khilafa Sayyidina Usman shine cusa shi cikin rigimar hada Qur'ani, saboda sun sa sunansa, ba ko zai yiwu ya zama da shi aka yi masa inda ransa, shi yasa suka raya shi. To ya jama'a ku auna, a ce Ubayyu ibn Ka'ab ya halarci wannan dambarwa, sannan sunansa ya buya a ciki. Ma kaunihi rabi'a arba'atin ashara nabi sallallahu alaihi wasallam bir ruju'i ilaihim li talaqqi alqur'ani gattan dariyan kama unzila. Ubay ibn Ka'ab nan shine cikon na hudun da annabi ya ambata sunayensu, ya ce wakilansa ne, mai sanya karɓi ƙur'ani ɗanye shatab, bai yaushi ba balle ya bushe, ya ce tafi gunsu. Yau rigima ta taso yana Madina irin wannan, kuma sunansa ya ɓata a ciki babu shi. Sai ta kan marwaici ɗaya Ibn Abi Dawud shi ya gano shi a kwamiti, Buhari bai gano ba, Muslim, Tirmidhi, na duk malaman nan ba su gano Ubayyu ba. Ya ɓuya a ƙarƙashin su Sa'idu ɗan As, ya ɓuya a ƙarƙashin su Abdullahi ɗan Zubair, ya ɓuya a ƙarƙashin su Zaid ɗan Sabit. Sadda sai na Umar a zamanin hilafarsa da tafi wannan kwarjini, shi kuma ya fi wannan halifan cika ido, ya fi razani da ban tsoro. Da zai ce mutum ya shiga ramin kamar da suke faɗa damu, sai ya duka ya gwada shigar. Shi kuma yake rusuna wa Ubayyu yana ce masa sayyidul musulmi.
In sai na Umaru ya hau, ana tsoron tarasa, shi ake ga da ya gan shi yake sauka, ko ya ce ku ce ina kiransa. Ya zo ya ce masa ya sayyidal muslimin, yana khalifan ma'aikin Allah, yana ce masa shugaban musulmi. Ya zama da shi a wannan kwamiti sai ta hanya ɗaya can. Na kawo muku hanya sama da 30 da tarwaci labarin haɗa ƙur'anin nan, babu ɗaya da sunansa ya fito mai girma irin wannan ya ɓuya. Kuma ku duba wani abu na biyu muhimmi, siyama wa qad za'ama ibn Abi Dawuda fil masahif kaunahu qad indamma ila janibil hukumati mu'ayyidan laha ala idamil masahif wa ilga'il ahruf as-sab'a. A fa ɓangaren hukuma ya fito, gwamnati wajen dafa mata kan rasar da harufa, a nan ya fito, ba faɗa da ita ba. Ya fito a ɓangaren ƙone ƙur'anai ne. Kun fahimci wannan? Falau saha wudusu zalika lagta ba da bihil usmaniyun. Da ya inganta ya rayu wannan lokaci, kuma an yi sa'ar ya shiga cikin kwamiti na rushe kira'o'i da ƙone ƙur'anai, ai da ba wanda za a ɗaukaka ambatansa irinsa. Wa ashharuhu bainan nasi wala shuhrata shamsi fi rabi'atin nahar. Da sun shahara wannan zance, Ubayyu ne jagoranci ƙona ƙur'anai, Ubayyu ne jagoranci rushe kira'o'in nan da su suka koyar da su, don a samu nutsuwa ta mutane da kame harasansu fiye da shaharar rana a garji. Suna da Ubayyun a hannun suke ta kame-kame, sai dai ga wanda bai san waye Ubayyu ba. Wala mala'a bihi ruwatu kutubahum wala yatafarrad bil isharati ila zalika ibn Abi Dawud. Da marwata sun cika littafi, Buhari shi zai sa a farko, ba da zai sa Usama ga Ubayyu. Duk malamai da sun rubuta, ya zama na mutum ɗaya ne ya sani. Kamar Ubayyu ya jagoranci wannan kwamiti, dan bai bayan da za a sa shi a wannan kwamiti zama ƙarƙashin Usama dan Zaidu, ba zai yiwu ba. Eh, afwan, Zaidu dan Sabit, ba zai yiwu ba. To ya zama kuma a zo riwaya sunan sai bata haka sai ta hanya ɗaya, ba zai yiwu ba. Likauni zalika bi masabati darbatin qasiya wa qadiya ala sawra allati ajjaja wa isa ibn Mas'ud. Kakkumanta Ibn Mas'ud yana can a Kufa ana ta tirka tirka da shi, ya rura wutar bore, bai yadda da kona qur'anai ba, bai yadda da shafa qira'o'i ba. Sai aka samu tsaransa daidai da shi a Madina ya goyi baya. Da wa ya kamata a haɗa su karo? Kuna ga gwamnati tana da wani bam da za ta saka wa Ibn Mas'ud da ya kai Ubayyu? Ai da sunan Ubayyu ya gama duniya kakkaf kan lamarin nan, da ragama gaba ɗaya shi za a saka wa ita. Dan me ta zama darba ƙasiya, dukan kwaf ɗaya ga Ibn Mas'ud, wanda ya gagara an rasa yadda za a shawo kansa. Kuna gani da ta kai ga ƙarshe, sai da ta kai ga nakasa shi. A ce ana da Ubayyu, duk ba mu ji Ubayyu ba a wannan abu. Hankali ba zai taɓa karɓar wannan ba. Wa zalika likawni al-qarina al-mu'ajala wal qari al-musawiya li Ibn Mas'ud. Ubayyu shine karo daidai da Abdullahi bin Mas'ud. Ubayyu tsara ne na gwaji da Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud a gun ƙira'a da martaba ta suba da tazkiya da manzo Allah ya musu da ja a jiki. Dama ce da hagu, hannun dama ne da fuffuken dama da na hagu a tare da manzon Allah. Kuna ga an yi wannan za su bar Ubayyu gefe bai amfani da shi gun kashe saurar Abdullahi bin Mas'ud ba? Hankali ba zai karɓi wannan ba. فجميع الروايات التي أصبحت هجر أثرة ضخما أمام القضاء النهائي لإسيان ابن مسعود للمرسوم الحكومي شاركه فيها أبي بن كعب. Ko kun san babbar musibar da gwamnati ta fuskanta lokacin kona Qur'anai da shafi kira'o'i daga Abdullahi bin Mas'ud shine shaidar da annabi ya mai. Ita ce abin da ya zama babban matsala, kuma a sha kansa ya ƙi shawo, a ba shi tsoro ya ƙi tsorata, ya kafe akan haka annabi ya bashi ba mai sauya shi. To ko kun san duk hujjojin da suka ɗaukaki alƙadarin Abdullahi bin Mas'ud, Ubayyu ya tarayya da shi a riwayar wadda wannan za ta sa shi kuma ya daidai da shi a karo.
Hadisin nan da mun karanta za kuma mu daɗa karantawa. Ibnu Abi Shayba ya ruwaice shi a Musannaf, Ahmadu a Musnad, Ibnu Sa'd da Baqat, Bukhari, Muslim, Tirmizi, Ibnu Majah, Dabari, Hakim, Abu Nu'aym, Ibnu Udayhin, Di Haisami, duka sun kawo da isnadi sahihi muttafaqun alaihi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam radda ya bawa Abdullahi bin Mas'ud certificate tare da Ubayyu ya bashi, faɗin sa: khuzul qur'ana an arba'atin, ku karɓi qur'ani gun mutum huɗu. Ibnu Ummi Abdin shine na ɗaya, min ibni Ummi Abdin fa ba da bihi, kamar da ya zo a riwaya, ya fara da Ibnu Mas'ud, sannan Mu'az ibn Jabal, sannan na uku Ubayy bin Ka'ab, sannan Salimu maula Abu Huzaifatal Ansari. Injin an samu warware waccan matsalar, yadda Annabi ce a karɓa gun Ibn Mas'ud, gashi nan ya ce a karɓa gun Ubayyu, Ubayyu kuma ya goyi bayan abu da za a yi. An samu warwara ko ba a samu ba? Lafazin istaqri'ul qur'ana min arba'atin, shi ma dai a nan annabi ma ya zo daga Abdullahi sai Ubayyu, sannan Salimu, sannan Mu'az ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Sannan haka za kaulu faɗin manzala: man ahabba an yasma alqur'ana gaddan dariyan, a wani lafazi, man ahabba an yaqra alqur'ana gaddan kama unzila falyaqra'u bi qira'ati Ibn Ummi Abdin. Wannan ya kadaita da ita shi kadai, Abdullahi bin Mas'ud. Wata riwayar a muqabilinta, inna rabbaka ya'muruka an taqra'aha, wata a muqabilin Ubayyu, bi ma'ana yadda Ibn Ummi Abdin ya samu shaida tasa take ɗe wadda manzo Allah ya bashi ba Ubayyu ciki. Duk wanda zai karanta Qur'ani yake sanya shi yadda aka saukar da shi, yayi shi bisa qira'ar Ibn Ummi Abdin. To za a ga ya fifici Ubayyu da wannan ko? To shi ma Ubayyun a nasa muƙabilin ya samu wata da aka keɓance shi da ita da babu Ibn Mas'ud ɗin ciki. Don haka ko ta ina sa an kara wasa ne. Inda misali abin da suke faɗa ya faru, za a fito da wannan hadisan a tallata Ubayyu ya yi maganin wacce mushkilar ta Kufa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, umirtu an aqra'a alaika, an umarce ni in karanta maka. A wata riwayar, an a'rida alaika alqur'ana. A wani lafazin, inna rabbaka ya'muruka an taqra'aha ubayyan, ita ce lam yakun allazina kafaru. Fa qala nabi inna Jibril amarani an aqra'a alayka, aw qala an aqra'a ala ubayyin. Yace aw qad zukira ismi ya rasulullah? Haka Allah ya ce da zai aiko Jibril ya kama sunana? Yace haka ya ce. Jibril ya zo ya ce min an umarce ni in karanta wa Ubayyu suratu lam yakun. Yace ya rasulullah, Allah haka ce a karanta Ubayyu? Yace haka Allah ya ce. Kuma sau biyu ta faru ma. Dan nan ma ake ce to Jibril ya zo ya ce in karanta maka Qur'ani. Yace ni ya rasulullah? Ya fashe da kuka. Manzo Allah ya kuma karanta masa wannan a muqabi qul bi fadlillahi bi rahmatihi bi dhalika falyafrahu, a zuwa na biyu. Na farko lam yakun allazina kafaru, Ubayyu ya fashe da kuka. A muƙabilin manƙaba da manƙaba, wacce ce zaka ce ba wacce ce ba? In an ce da wannan mai sanya karanta shi gaddan ɗariyan kamar wanzila, aka ce da wannan Allah ne ya ce a karanta mai. Ya ce ma a ƙara'u ummati Ubayyu, wanda ya fi kowa iya karatu al'umma ta Ubayyu. Sai aka samu Ubayyu. Kuna ga za a tafi lalibe? Fala azunnu yakhfa ala misl al-Asqalani hajjatul hukuma ila dalilin tubariz bihi Ibn Mas'udin kaza. Ban jin ya buya ga Asqalani buƙatuwar hukuma zuwa ga kamar Ubayyu a wannan dagar da ta taso mata. Ba wanda take buƙata irin Ubayyu. Wannan ma shine jawo raya shi yana kabari. Ina ma da Ubayyu. To rigimar shine za mu zo mu bayani Ubayyu inda ransa zai shiga zai haɗe da Abdullahi ibn Mas'ud. Zan karanta mana wani abu insha Allah ta gobe. Falau annahu wajada kana qasqasan alaiha ja'aluhu ashara bainan nas min ash-shams fi rabi'atin nahar. Da an shahara lamarin Ubayyu fiye da rana lokacin garji. Fadalla khafa'u ala adami wujuhihi judihi battata.
Buyan sunan Ubayyu a waƙi ya nuna Ubayyu bai raye. Ko a wani ɓangare Ubayyu ya fito sai sunansa ya shahara a waƙiyar, don ba ƙaramin mutum ba ne. Yadda na Ibn Mas'ud ya shahara, ana fara rigimar tara Ƙur'ani da shafa kira'o'i, za ka ji ana masu karewa na kama sunan Mas'ud, masu suka na kama Ibn Mas'ud, da haka za a ta faɗar Ubayyu. Ko a wani ɓangaren kwai fito, tsawon ɓangaren faɗa da gwamnati ya fito ko a ɓangaren dafa mata, zai fi shahara kuma in ya fito a ɓangaren dafa mata, domin za ta cicciɓa shi don ta samu galaba kan wancan ɓangaren. Ina fata an fahimci wannan. Da haka in ka duba an kalce ina hibzin kamar Hafiz ya jahilci wannan ba zai yiwu ba. Takewa yi. Ya sani Ubayyu ya rasu tuni, ba Ubayyu a duniya sadda aka yi wannan rigima. Inda da Ubayyu ba yadda sunan Ibn Mas'ud zai ɗara nasa shahara. Ko a ina ku kai, inda ma da Ubayyun yadda suka nuna ya fito a ɓangaren su, sai ya kusa ɓatar da sunan Ibn Mas'ud ne. Za su kamba maki su sha'ara shi su ɗaukaka lamarinsa domin su niƙe wancan ɓangaren. Ai ni dillalin wada ne, ni na san ma'ana kana rigima da abokin rigima gwamnati ta dafa masa. Ni na fi kowa sanin ma'anar wannan. Ka zo kana rigima da mutum farar hula ɗan uwanka gwamnati ta shiga ciki. Ni zan yi bayanin me a cikin wannan masifar da take ciki. Na fi kowa sanin sharri da kutungu da take cikin gwamnati ta shiga farar rigimar farar hula. Da haka da Ubayyu kuma yana tare da gwamnati, ai da wani labarin za a yi. Wannan ke nuna ba gaske ba ne. Summa innani la adari aina taraka al-Asqalani wa wala hafizul mashhud lahu bil hifz ashtatar riwayat sayyati dallati ala mauti Ubay bin Ka'ab ibana khilafati al-Faruq Umar radiyallahu anhu. Ban san ba ina haddata Asqalani ta tafi da irin wannan shaida da ake bashi ta ƙarfin hadda, wanda kuma ba shakka yana da ita. Amma ina yi manta riwayoyi suna nan rututu. Mu ma jahilai ƙasa ƙasan ƙanana ba komai ba kansa. Riwayoyi nawa ne na gansu da suke tabbata mutuwar Ubayyu ibn Ka'ab a khilafa Sayyidina Umar? Ya gadi ya zama bai gansu ba, a takewa ya gansu sarai. Gashi dan ba da ko ɗaya saboda lokaci, kuma ga shugabanmu yana tare da mu, ban su ma an tsawaita ba, kuma ba dan dai ana cikin kwanukan ɓare ba ne, yana zuwa rufewa zan. Maulana Sheikh Ibrahim Mu'azzam yana zuwa rufe karatu zan, domin nan malamin ka ya zo sai kai shiru. Kawai na ci gaba saboda yau na san da farko zai yi izini, kuma ma na tsayar zai ce sai na ci gaba. Na biyu kuma karatu biyu ne ya rabu, ba lokaci. Daga na ɗan sukwana, na ɗan ja numfashi, kuma wurin ƙara rufe da hadisi guda ɗaya don gobe mu gani inda za mu kuma tashi a matsalolin da muka rage. So nake mu mammatse abin kafin ran Talata insha Allah ya zama na iya dai waɗannan shubuhatun da suka shafi jam'ul Qur'ani ya zama mun ɗan tattaɓa ko a gurguje ne. Jama'a a duba Mustadrak na Hakimu 2892 a ga hadisi daga Jundubu ɗan Abdullahi Junabizi Albasari. Ƙala Jundubu ya ce, a taitul Madinati li ata'allama ilma, na je Madina dan neman ilimi. Falamma dakhaltu masjid, lamma dakhaltu masjid Rasulillah, da na shiga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza nasun hilaqun yatahaddasun, na tadda mutane sun yi halka suna taɗi. Ƙala koko suna zance, ba za mu ce taɗi ba, ba hira bace, domin dai Abdul Ubayyin da ya zo wa'azi ya tarar yana lafazin yatahaddasun din da ya yi amfani da shi. Faja'altu amdiya tantaitu ila halaqatin fiha rajulun shahibun alaihi thawbani ka'annama qad qadima min safar. Sai ce da na matsu sai na ga wata da'ira da wani mutum mai fuska a ɗashe da tufa da tsimma a jikinsa, kayan jikinsa sun tsimmace kamar ya zo daga tafiya, fuskarsa kuma ɗashi. Sai wato wannan mutum sai ja hankalinsa, sai ya zaɓi wannan halkar da ya ga wannan mai ɗasasshiyar fuska cikinta sai ya tafi. Fajalastu ilaihi, ya ce na zauna kusa da wannan mutum. Fata haddasa ma qudiya lahu, yana ta magana gwargwadon abin da aka kaddar zai faɗa, suna jinsa su kuma.
Sun makama, sai wannan mutum ya tashi. Fasa'altu anhu, na tambayi sauran jama'a, waye wannan haka? Faƙalu, suka ce ya za sayyidun nasi Ubayyu ibn Ka'ab. Wannan shine shugaban mutane, Ubayyu dan Ka'ab. Qala Jundub, Jundubu ya ce fatabi'tuhu hatta ata manzilahu, sai na tashi ne, wato shi duk kwarjininsa ya doke shi, na bi shi a bayar har ya je gida. Fa iza huwa rastul manzil, na tadda gida ritittikakken gida tsofe, rastul hay'ati, ya ce mai tsufan magana, magana gidan a tsofe, kamar yadda kayan jikinsa tsofe, gidan tsofe, magana gidan tsofe, ma'ana kikansa ginin ya zagonye, ya zabge, ya dare, ya yi wannan shine rassul hay'ati. Gida tsofe, kayan ciki tsofi, shi a tsofi. Yushbihu amruhu ba'dahu ba'd, lamarinsa kowane iri, kowanne yana kama da shashinsa, mana komai nasa tsofaffi ne, komai nasa tsoho ne. Fasallamtu alaihi, sai na je na masa sallama. Faradda alayya salama, ya amsa mu. Sun masala ni man anta, mimman anta, ce daga ina ka fito? Qultu, nace min ahlil Iraq, nace ya ce ni mutumin Iraq ne. Qala aksaru shay'in su'alan, ya ce wai mutanen Iraki kun fi kowa yawan tambaya. Jundubu ya ce fastaqbaltu alqiblata, sai na duba, na juya, na kalli gabas. Sun maja sauti ala rukubati, durƙusa kan gwiwata. Warfa'tu yadi, na daga hannu na sama, ya ce hakaza. Fa qultu, nace Allahumma nashku ilayka inna nunfiqu nafaqatina wa nunsibu abdanana wa nurahilu madaya nabtiga al ilmi fa idza laqinahum tajahamu lana wa qalu lana. Yace Rasulullah, ya Ubangiji, ina maka ƙara, mun kashe dukiyarmu, mun wahalar da jukkunanmu, mun maraitar da abaibaɗan hawanmu, mun zo inda suke saboda sun zauna da manzan Allah, mu ji ilimi da suka ci ragun manzan Allah, amma da mun haɗu su su ɗaura fuska ce mu mutanen Iraki mun fiye tambaya. Wa ƙalulana, sai su maimaita mana wannan kalma. Ƙala ya ce ina faɗa ka fa baka Ubai, sai fashi da kuka. Waje alaita raddani, ya dinga ban haƙuri, ya haƙuri bawan Allah, ya haƙuri. Wai ya ƙule na cewa wai haka inni lam azhabu naka, ya haƙuri, ba inda ka tafi ba nan na tafi ba, ya haƙuri, yana kuka, yana ba shi haƙuri. Tun makala sannan shi ma sai ya juya ya ce uahiduka Allahumma la in abqaitani ila yawmil jumu'ati la atakallamanna bima samitu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la akhafu fihi lawmata la'imin. Ce to ya Ubangiji, sakamakon wannan abu da ya faru yau, ina maka alƙawari idan ka tsawaita numfashi na na kai ranar Juma'a, to kuwa zan barci da duk irin abin da na ɓoye na hadisan Annabi da nake faɗa a ƙirjina, zan faɗi su duniya ta ji ba tare da tsoron komai zai faru ya faru ba. Komai yake ƙirjina ran Juma'a, ya Ubangiji ne ma alƙawari zan faɗi shi. Jundubu ya ce summan saraftu anhu, sai na tafi. Waje altu an ta zura majana ta Allah Allah Juma'a ta zo, in je in ji irin ilman da Ubayyu zai ambaliya su. Wala ma kana yawmul khamis kharajtu li ba'd hajati, ce ran Alhamis na fita wata buƙata tawa. Fa iza duru'u mamlu'atun minan nas, na ga mutane sun cika hanya. La akhudhu fi sakkatin illa istaqbalani nas, babin wata sikka, wata loko ko saƙo, duk inda na bi mutane nake gani ana tafiya. Qala shi qultu ma sha'anun nas, waje ba lafiya nake wani irin dandazo haka naku? Qalu, suka ce inna nasibuka gariban, amma dai kai bako ne. Qultu, nace musu ajal, haka ne. Qalu, suka ce mata sayyidun nasi Ubayy ibn Ka'ab, shugaban al'umma ne ya mutu, Ubay dan Ka'ab ne, jana'iza za mu tafi. Eh, kala ya ce wato zabi ya ba Allah akan abu, domin maganganun ƙarshen ta haifar da al'amura. Yace falakitu Aba Musa, da na koma Iraq muka haɗu Abu Musa al-Ash'ari, fadastuhu, nace mai kaji abin mamakin da ya faru tsakanina da Ubayyu. Fa kala ya ce rahimahullah, hal la baqiya ta tabluguna maqalatahu, Ina ma da ya yi tsawon rai mu ji maganganun nan da zai. To mahallu shahidi a zancen, shi dai Jundubu shine dan Abdullahi al-Junabizi, ya mutu zamanin Sayyidina Umaru ne shi kansa. Kuna ɗaya faɗin Ubayyu, na maka alƙawari ya Ubangiji, in ka raya ni zuwa Juma'a zan faɗi abin duk da na ji daga manzo Allah ba tare da tsoron ko me zai faru ya faru ba. Wannan babu lokacin da ake da wannan matsala illa zamanin Sayyidina Umar shi kadai, la gabansa babu ita la bayansa. In dai ka ji titikwati kan zantar da hadisi zamanin Sayyidina Umar ne, kowa ya san wannan. Shine zamanin wannan da ya ce ya sa doka saboda dalilansa na karanta faɗar hadisi. Zamanin Sayyidina Usman kuwa wasu ma suna wuce makaɗi da rawa, suna cewa lokacin ma wad'i ya tsoro, har suke da'awar cewa a lokacin ne waɗannan gwamnonin nasa suka tsiri ba da cin hanci ana yi wa annabi ƙarya. Shi ma kuma wannan karatu ne zai zo. A lokacin ne ma aka tsiri biyan kuɗi a faɗi hadisi. Ba ma lokacin da hadisi ya yi araha, kasuwar hadisi ta ci kamar gobarar titi a Jos irin wannan zamani. Kun ga shi nan ba magana zamanin sai nan, wannan kuma ɗaya na gaya muku, sai dai saboda lokaci zan takaita kan ɗayan da in na ce zan ta jawo in ta ja za mu shiga wani karatun. A dai taƙaice Ubay ibn Ka'ab ya rasu a khilafar Sayyidina Umar. An fahimci wannan? Ba wani saɓani. Sa shi a cikin wancan kwamiti runto ne. Jama'a, mu kwana nan, lokaci ya ja. Akarakullah, ai mana addu'a. Salati ga ma'aiki.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Amin. Salata sabiq.
Amin. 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 Amin ya rabbi. Amin. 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 To. Na?
Amin.
Wani wada?
Amin.
Ya salam.
Amin.
Amin. Amin. Amin ya rabbi. Amin. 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 Ya akram kullu a cikin addu'a akwai rashe-rashe. Akwai ɗaya daga ɗalibai da Allah ya wa mahaifinsa rasuwa, zai turo ake sanar da ni, Jamilu Wada. Akwai ɗaya daga cikin masu himma, Sharu Umar, da shi kuma Allah ya wa matarsa rasuwa yau da safe. Muna fatan su ma ya zama da a shigar da su a cikin addu'a, Allah ya musu rahama. Muna da ziyara daga garin Ƙauren Namo, daga su sun kawo ziyara, sun sa su Allah ya mai da su lafiya. Na ga ƙara ma da wasu garuruwan duka, to duka muna roƙon a haɗa su a cikin addu'a, Allah ya mai da kowa lafiya. Bi hurmatil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kafin subhana rabbika, ina daɗa ba da haƙuri ga ‘yan uwa da suke turo da saƙon barka da sharwa da na azumi da na murnar hatama da karatun tafsiri da sauran saƙonni. Wallahi rubutun nan baya rage min ko da lokacin karatun ma na saƙon. Wallahi jama'a, amma dai duk wanda ya turo ina ba shi haƙurin cewa na gani, ina murna, ina kuma ba shi amsa, ina amsawa, ina kuma fatan afuwarsa bisa rashin ganin na mayar da saƙon da ya turo. Allah ai mun afuwa kai.
Malam Shamwilu ne ya turo da gaisuwa shi ma.
To Allah ya ba da lada.
Allah ta'ala ya albarka a ciki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya daɗe ka da lafiya.
Mun tashi gobe.
A yau Lahadi 10 ga watan 6 shekara ta 2018 za ku saurari muƙaddimar tafsirin Jauful Fara zama na 51, wanda a wannan shekara ta 2018 shine zama na 27 daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya wato Ashabul Kahfi wa Raqim, kuma shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna Amirul Wa'izina Wadir Ul Hadartaini, wanda yake gabatar da shi a farfajiyar masallacin Jami'a Amirul Jaishi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. A yi sauraro lafiya. Alhamdulillah, ‘yan uwa, ina amfani da wannan dama in sanar da ku cewar wannan kafa ta mu ta Najjarin Layar Kodin Santa ta tanadan muku radduddukan da malam yewa ‘yan faira tare da martanin da suka mayarwa da malam, wanda muka saƙa muku su a salo irin na muƙabala. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme ma unguwar Tudun Yola Jetfo Daurawa Furnitures, ko ya neme ma a bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe ƙyauren ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. Ma da zama na gaba.